Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Neman Na Kaina, wanda marubuciya Sajida ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A washegari ma hakan ce ta faru, kulawa iya kulawa take samu, har hawaye take ji sun taru a gurbin idanuwanta. Haka kuma wani irin neman sakankancewa take son yi da shi sosai, take son sabawa da shi. Ga abin da yake zuciyarta da ke sake ruruwa duk idan ta buɗe ido ta dube shi. Domin ya kasance mai jaddada mata lamarin da dukkan gaskiyarsa, yana neman fetsare mata idanuwanta. Ko wanka ta yi baya nan, in dai ba barci ne ya ɗauke ta ba, sai ya rungume ta ya maida ita bayi. Ya sake salle ta da kansa, abin kunya baya bar mata komai a jikinta. Sai ma ranar farko da ta cire pant ɗinta na farko, haka ya ɗaga yana ƙwalalo ido. Sannan ya wani juyo yana kallon ta. Tun tana hawaye a wajen wankan har ta zuba wa sarautar Allah ido, ta gama gane ɗan soyayya kuma ɗan gayu mai aiki da faɗar manzo ta aura. Mai kamanta koyi da ɗabi'un manzon manzo ta aura. Sai kawai take iya yinta don ita ma ta saba ta kuma iya. A rana ta uku ce da yamma suna zaune a falo, tana tsakankanin ƙafafuwansa, kira yake ta shigowa a ƙaramar wayarsa. Hannunsa ya miƙa ya ɗaga kiran ya kara a kunnensa. Kasancewar tana kwance a jikinsa, dole ta ji muryar mai maganar. Daga ɗayan ɓarin kuwa Elizabeth ce ke magana a sanyaye, tana hawayen da ta kasa riƙewa. Maganar da take yi irin na wanda abu ya same shi bai shirya wa abun ba. Ta ɗora da faɗin, "Ka ce ba za ka ƙara aure ba. Ka ce su biyun sun ishe ka matsayin matan aure. Ka ce ba ka tsinci komai a auren ba sai wahala. Ka ce ni sai dai na zama budurwarka. Ka hana ni kula kowa, kai kaɗai nake iya kulawa. Daga tafiyata shi kenan sai ka yi aure. Ka hana ni dawowa, ka ce ka daina zina, amma kuma sai na ji ka yi aure." Sai da ta dasa aya ya ce, "Elizabeth, ni duk kukan naki na fi ji a maganganunki, ba na gane maganar." Elizabeth ta ci gaba da maganarta bayan ta dakatar da kukanta, tana masa tambayoyi yana ba ta amsa. Hankalinsa kwance, still yana riƙe da Nuriya a jikinsa wacce komai ya tsaya mata. Ta afka a duniyar tunanin sake tunano wace ce Elizabeth. Ita ce wacce Baby ke maganarta, ita ce wacce Baby ta amshi mari a ranar da ta samu yayanta da ita. Ita ce wacce take matar waje ta mijinsu. Ita ce wacce ranar da ta fara ganinsa da ita, don mamakin shigarta ta ci tuntuɓe ta kusa faɗuwa. Elizabeth ita ce wacce ke gane musu sirrin miji a waje a banza, to wannan ai ta fi matansa sanin wane ne shi. A ranar ita ce ke faɗin ga abin da ya fi so, ga wanda ba ya so. Firgigi ta ɗago a lokacin da ta ji hannayensa a cikin rigarta, ya yi sama da su a hankali. Sannan daga a hankali yana mata gudun matsewar da za ta raunatar da ita, duk da a yanzu ba ta jin ciwo sakamakon maganin ɗauke zafin ciwo da take ta sha kullum da safe. Amma dai ɗinkin da aka yi mata bai warke ba. A hankali ta ringa ambaton sunayen Allah a can ƙasan zuciyarta. Ba ta gama zano sunayen ba ta kuma kiransa. Wannan karon da ya ɗaga, ita da kanta sai da ta ɗago ta kalli idanuwansa, domin muryarsa ta yi nauyi sosai, haka kuma idanuwansa sun rine kamar idan yana saɓe mata jiki a bayi. A hankali ta sake maida idanuwanta ta lumshe a can ƙasan zuciyarta, tana faɗa wa kanta magana. Tana faɗa wa kanta magana kamar haka: an ce da ni zan samu halayyar da ba su yi min ba a tattare da shi. An ce da ni ban isa na canza kowane hali nasa ba. An ce da ni wani horon na matansa na farko sai dai na yi haƙuri na rayu da shi a haka. Shin ciki har da zina da wannan mata? Ita ɗin ba matarsa ba ce, amma ita ce babbar malamarsa kuma shi ma malaminta ne. Shin a yanzun na kai wajen da zan fara nuna fushina a kan mu'amalarsa ko ban kai ba? Fushin nawa zan nuna ko ban isa na nuna ba? Don ubangidana yake. Mama ta ce na daina kiransa da sir domin ya zama mijina, sirrina, abokin shawarata. Hakan na nufin ina da damar zantawa da shi? Na kwatanta masa cewa hakan ba daidai ba ne? Na tunatar da shi girman zunubi irin na zina? Na jaddada masa cewa ya kula, zina fa bashi ce.
Na masa nasiha bayan na gama lallaɓa shi. Bayan na ga kowa lallaɓa shi yake yi yana rarrashinsa, shin na isa na raba mu'amalar da matansa suka ba shi damar yi har suke zama a saman dining guda da ita su ci abinci kuma suna sha'aninsu? Shin sun yi masa adalci kuwa da suka gwammace ya zauna da wata a waje idan ba shigowa za ta yi ba? Lallai Elizabeth gagarumin ice ne a wuyanta wanda ba ta isa ta haɗiye shi ba, ta kora da ruwa ba, kuma ba ta isa ta ja shi ta cire shi ba. Abin da ta gama fahimta a lamarin wannan matar shu'umar kanta ce wacce ta karanci mijinsu. A yanzun maganar da suka yi ta fahimci dukkan farashi na mijinsu yana hauhawa ne. Ta fahimci ko da a muryarta kaɗai ne ko wani gagarumin shu'umanci irin na mace, har ta motsa muradin kasancewa da macen mijinsu. Ta ina zan fara ne? Ta ina zan taro ne? Wa zan faɗawa ne? An ce ba a yi wa miji ihu ko magana kai tsaye. Mijinsu ita ta fi kowa sanin ba wanda ake takawa kai tsaye ba ne, shin ta ina za ta fara ne? Juyar da ita ya yi gaba ɗaya ya ci gaba da neman samun nutsuwa ba tare da ya nuna zai nufi wajen da aka yi mata ɗinki ba ne. Ya saka ta zuba masa ido a hankali. Tana biye da dukkan motsinsa. A hankali ta ɗora hannunta na dama saman kyakkyawan askinsa mai ɗauke da lallausan gashinsa baƙi siɗik. Sannan ta lumshe idanuwanta tana jin yana sake koyar da ita. A hankali ta furta "Ya Allah", sai kuma ta yi shiru. Da wannan suka ɗan sassaɓa a hankali a hankali har ya samu ya rage abin da yake ji. Sannan ya ɗauke ta suka nufi bayi ya ci gaba da yi mata hira yadda ya saba. Ba tare da ya gane yanayinta ya canza sosai sanadiyyar wayar da ya yi da matar da ba tasa ba a lokacin da take jikinsa kwance. Ya ɗauka yanayin jikinta ne da tsoron kar ya sake ratsa ta, hasali ma bai ɗauka wai wayar nan za ta ɗaga mata hankali ba domin ya saba yi a gaban mahaukaciyar matarsa mai mahaukacin kishi. Idan ta gane Elizabeth ce ba ta da damuwa da hakan, ita dai ta san ba za ta shigo gidan ba. Don soyayyar waje kuwa ya jima bai mutu a cikinta ba. Suna fitowa suka kintsa, ya ba ta ƙaton hijab ya umarce ta kan su je su ga su Hajiya don yana so ta sake sakewa. Ƙwarai ta ji daɗin hakan, ko ba komai za ta ga Murjanatu da kuma iyayenta. A lokacin da suka shigo suka tarar da ikon Allah, iyayensu ne zaune da Nadiya da Jamilat sai kaka a gefe, amma babu Mama Hassana. Abba kansa Hajiya ce ta dakatar da shi. Baba Alhaji kam hayewarsa ya yi don ya yi shirin zuwa masallaci domin ya kula matan nan na jikansa ba su da hankali. Niyyar wucewa ta yi bayan ta gaishe su, kaka ta ce ta dawo ta zauna, maganarsa ake yi. Hajiya ta dube shi ta ce dangane da kwanakinsu ne. Nadiya ce ta ce ai ka yi kwana 2 tun jiya, ya dace ka koma musu, shi ne na ce ko su a garinsu haka ake yi ne? Wajen da Nadiya take ya juyar da kallonsa, kallo ɗaya ya mata tana cikin sutura irin tasu ta Indiyawa. Cikinta a fili har cibiyarta da ke ɗauke da wani abin sarƙa yana ƙyalƙyali. A hankali ya sake satar kallon mahaifinsa, lokaci ɗaya sai ya ji gaba ɗaya yana jin kunyar hakan a can ƙasan zuciyarsa, wato kunyar shigarta ya ringa ji tana tsirga masa a zuciya. Jamilat kuwa zani ne da atamfa ta ɗora. Ta ɗaura zanin saman atamfar, ɗaurin ɗankwalinta ne kam kamar uku a saman kan, tana kallonsa tana murmushi abinta. A hankali ya ce Hajiya, dama shari'ar Musulunci ta ware wani yare ko wata ƙabila ce? Hajiya ta taɓe baki ta ce oho, ta ce oho, na sani a garin masu bauta wa maciji ko su nasu salon abubuwan daban ne? Ka faɗa mata, na faɗa mata, amma ta nuna ita ai bata yarda da haka ba. Ga dai iyayenka nan a nan, a nan suka same ni ta titsiye ni ta ce miji ya dawo musu na maka magana. Ita ba manta kama daga asibiti ta fito ta tardo tashin hankali. Ita ba manta kama daga asibiti ta fito ta tarda wannan tashin hankalin. Yanzu bai ce komai ba, haka ma mahaifinsa wanda ya fi shi muskilanci, sai Hajiya da ke kallon su tana jira su maganta. Mama Husaina ta ɗan sauke ajiyar zuciya a hankali cikin nutsuwa ta ce ‘yata Nadiya, ki yi haƙuri kin ji? Don Allah ki yi haƙuri, insha Allahu kwanakin da shari'a ta zo da shi cewa sati ɗaya, wasu har 2.
Wasu har biyu. A yi wa budurwa, da zarar sun gama zai zauna da ku ku zaɓi kwanakin da kowacce take so ku yi ƙuri'a. Idan ta kama sai ku zaɓi abinku da kanku. Amma a yanzu ko bazawara ce tana da damar samun kwana 3 tare da mijinta. Ya danganta da matansa. Nadiya da ke kallon Mama irin yadda take magana hankalinta kwance, a ranta take ayyana haka fa idan ka ga iya yi sai maciya amana. A fili kuwa sai ta ce, amma Hajiya, ai wannan ɗin ma muna da damar mu yi maganar ita da kanta ta yafe kwanakin ko? Gyaɗa kansa ya cike da mamakin ƙarfin halinta, amma sai ya sake saka ido yana kallon iya gudun ruwanta. Mama ta yi ɗan murmushi duk da ta san maganar wata iri ce. Ina aka taɓa yi? Amma sai ta fuskanci barin maganar matar nan na rashin kunya ne. Kar ta ce ana mata rashin adalci. Sai ta fuskanci ɓarin da Nuriya ke zaune a ƙasa. Kanta a ƙasa tana murza ‘yan yatsunta ta ce, Am Nuriya, yaya kika ce dangane da maganar yafe kwanakinki? Daga Hajiya har kan Giwa da matansa kallon Nuriya suke, duk sai ta daburce. Ta sake mai da kanta ƙasa, muryarta har tana rawa ta ce, duk abin da aka yanke Mama. Ke da abin da aka yanke ɗin a shatarki ‘yar nan? Hajiya ta faɗa da ƙarfi har tana karkacewa. Faɗa mata. Muryar kan Giwa ta biyo baya yana sauke mata harara da gefen idanuwansa wanda kowa ya gani. Hajiya ta sake taɓa baki ta ce, shirmen banza. Ke Husaina, tashi ki je ki huta, na kula yanzu ba kya jin rigimar. Ni kuwa ras nake, ba ni da abin da zai hana ni a yi. Ke Nadiya kike kowa? Saura kwana 5 cir ya dawo ɓangaren ku. Ka ji ko? Ƙiri-ƙiri. Yo Allah na tuba, ni a nuna min rigima ne? Ke in ban da ma ni na haifi ɗan nan ba da na rubuta miki takardar saki ba. Yo me aka tsinta a ke ɗin? Ke ba ma mace ba ce mai yi wa miji sallar dare, balle a ce sallar fa. Ke haka kike lange-lange kamar ki karye. Shi ma ban san jarabar da ta kai shi gano ki ba. Ta yiwu idanuwan da kwashe-kwashen leɓen. Faɗa take yi kamar za ta ari baki, duk kallonta ake yi har ta dasa aya. Lokaci ɗaya Nadiya ta sake fashewa da wani kukan tana faɗin ba za ta yarda ba. Ta yaya za a aura wa mijinta mace 'yar aikinsa kuma a ce sai ya mata sati ɗaya cir? Ita ba za ta yarda ba. Jamilat ta yi murmushi tana gyara zamanta ta ce, da na ce miki wannan mazaunan su ne daidai, me kika ce? Yarinya mai kyau wallahi. Ni da aka mini ke me na ce? Ke sai da kika yi wata da shi a garinku kuka dawo. Ki bar yarinya ta yi zaman daɗi da mijinta. Ta idasa tana ‘yar dariya ta wulaƙanci wadda ta sake hargitsa Nadiya. Lokacin ne kuma Abba ya miƙe tsam ya nufi ciki ya bi hanyarsu. Ya tafi ɓangarensu don ya kula hannun da yaronsa yake jimƙewa ba na daɗi ba ne, ba za a yi ta daɗi ba. Yana shiga wayarsa ya ɗauka ya yi kiran lambarsa, yana ɗagawa a haɗe ya ce, idan za ka samu pilot ka ɗauke ta ku tafi wani wajen don rigimar ta yi sanyi, ita ma ta samu sakewa. A hankali ya amsa wa mahaifinsa, fuskarsa na washewa da wani farin cikin mamaki. Yana kashewa sai da ya gyara zamansa ya ce, Abba ya ce mu tafi wani garin ta huta. Hajiya ta kalle shi da kyau ta ce, honeymoon? Mama ta sake soke kai cike da matsananciyar kunya. Shi da kansa tsatstsare ta yi da ido, shi kam ya zai yi da tsohuwar nan ne? Ita ko kunyar surukuwarta ba ta ji. Shi yana yin iya yinsa ganin Mama a wajen, amma ita dai wani ɓaro masa magana take yi. Hajiya ta ringa murmushi ta ce, Husaina, tashi ku je a akwatunanta, haɗa mata kaya, na tabbata ba zai rasa mai tuƙa shi ba su tafi. Allah ya tsare. Ina za ku je ne mai gida? Inda aka fi Ina za ku je ne mai gida? Inda aka fi sanyi da kyau. Mama ta miƙe da ɗan sauri tana ɗaukar jakarta ta ambaci sunan Nuriya ta yi hanyar ɓangaren su. Nuriya ma da sauri ta miƙe har tana haɗe ƙafa ta bi bayanta, zuciyarta cike da kunyar da bata san ta inda za ta fara zube ta ba. Suna tafiya ya kalli Hajiya ya ce, kin ga ki daina saka ni kunya a gabanta mana. Me haka kike wani cewa honeymoon, kike wani cewa honeymoon? Ke a ina ma kika san wani wai shi honeymoon? Dole sai kin saka ni a uku ne? Hajiya ta taɓe baki tana faɗin, Ba na son munafurci ni. Yo ba shi ɗin za ku je ba da kake cewa a ina na sani, tun kafin na haifi ubanka na sani. Bakinsa ya taɓe ya dawo da dubansa kan matarsa da ke zaune tana hawa tamkar fulawa. Zamansa ya gyara ya mayar da yaren Turanci. Ziryan-ziryan ya faɗa mata cewa tafiya za su yi. Hankali tashe ta nemi sake nuna masa ba haka ba, a hankali ya ce, kin ga da kike ihun can tun ɗazun na ƙyale ki. Saboda Abba na nan ga kuma Mama. Ba na so a ce suna nan ina wani abun, kin gane ai. Kuma ba laifi ba ne tunda cikin kwananta ne. Muna iya zuwa mu dawo, idan ba cikin kwananta ba ne sai na muku ƙuri'a, wacce ta faɗo sai a je da ita kamar yadda fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yake yi wa matansa. Ba haramun ba ne Nadiya. Gaba ɗaya Nadiya gani take yi bai mata adalci ba. Wulaƙanta ta yake yi. Miƙewa ta yi bata ce komai ba ta wuce a ɗakin. Da ido duk suka raka ta, sai kuma idanuwansa suka dawo kan Jamilat, kallon ta yake yi haka ma Hajiya. Ita tana zaune, duk wanda ya ɗauki magana takan raka shi da ido. Har ya ajiye ta yi dariyarta da wata shewa-shewa, sai kuma ta bi wanin da kallo. Murmushi kawai ya yi, ya ɗauki wayarsa ya yi musu transfer su dukkaninsu biyun. Daidai message ɗin na yin ƙara ta duba wayar, daidai ya fara mata bayani a natse ya ce, Jamilat, za mu yi tafiya da ƙanwarku ne na kwanakinta mu dawo, ina fata ba ki da wata damuwa. Wannan kuɗin kuwa na ɗan kashewa ne kafin mu dawo insha Allah. Wayar ta sake kallo da sauri, da ‘'yan yatsunta ta ƙirga zero ɗin da ke bayan biyar ɗin. Sai kawai ta miƙe tana rawa irin tasu. Tana ɗan dariya ta dube shi ta ce, Allah ya kai ka lafiya ya dawo da ku lafiya oga. Na ƙara mata nawa kwanan kyauta, amma don Allah kar ka hana mu fita, ina so na je na saro kaya. Kar na kashe kuɗin nan a banza da wofi, ka ji ogana. Murmushi ya yi yana gyaɗa kansa, da sauri ta manna masa peck a hannunsa ta nufi waje. Hankali kwance sai murna take yi, ita ai ta yi kuɗi ta gama. Insha Allahu da kuɗin nan jari za ta ja, ba za ta yi ci banza wofi ba. Ba kuma za ta biye wa babanta ya amshe ya kashe a banza da wofi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.